Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi, shirin da ke tattaunawa da waɗansu mutane da suka bar mahaifarsu suka tsinci kansu a wani ɓangare na duniya domin ci gaba da rayuwa. Ni ne Mamman Biniya Yakubu Awashe ke jagorantar shirin. A yau mun samu baƙuncin Umar Ari Badai Abadam, ɗan gudun hijira a Difan jamhuriyar Nijar. Tare da shi ne za mu ji yadda ta kaya a cikin wannan shirin.
Wato, sunana Umar, sunan ma'aifina Ari Badai, garinmu Abadam, amma a yanzu ina garin Difa na jamhuriyar Nijar.
To, menene sanadiyar zuwanka Difa na jamhuriyar Nijar?
Sanadiyar zuwa na Difa na jamhuriyar Nijar shine matsalar rashin tsaro ne ya rutsa da mu. Shi yasa muka baro yankinmu muka zo garin Difa na jamhuriyar Nijar.
Kamar da mi da mine ne suka faru haka?
Abin da ya faru ba zan manta ba, misalin ƙarfe 9 na safe, waɗansu da ba mu san ko su wane ne ba, suka ce wai su mayaƙan Boko Haram ne. Kawai mun ga da safe sun cike cikin garin namu. Kawai suka ce mana mu fice daga cikin garin nan da ƙarfe 9 na safe. Kawai ba abin da muka ɗauko daga mu sai rigunanmu muka fice. Muka tsallaka jamhuriyar Nijar. Ka san tsakaninmu da Nijar kogi ne, ba nisa irin na abun nan.
Kogin abin Komadugu ko?
Eh, kogin Komadugu Yobe ba?
Yawwa.
Muka tsallaka muka zo wani kauye, kauyen da ake kiran shi Bulayi. Gab da garin namu. Muka zo muka zama. Wajen ma kuma ba mu tsira ba. Sai da waɗannan mutanen suka kore mu a wajen. Kuma muka taso muka koma garin da ake kiran shi Tumbur. Komin ne na jihar Difa.
Aha, an tsallako Nijar kenan.
Eh, mun tsallako Nijar. Komin ne na jihar Difa, shi ma ba mu tsira ba. Sai da suka zo waɗannan ɓata garin suka kore mu, suka kona mana gidaje ba iyaka. Suka kakkashe 'yan uwa da abokanan arzikinmu. Nan ma muka taso muka iso nan garin Difa.
Sai da kuka shigo cikin garin Difa ne sa'an nan kuka ɗan samu sauƙi-sauƙin.
Eh, muka samu ɗan sauƙi-sauƙi.
To, da ka zo garin nan garin Difa, kaka ka tarda garin Difa, kamar rayuwa akwai daɗi ko ko dai sai a hankali?
A'a, alhamdulillah, mun iso garin Difa sun tarbe mu a hannu bibbiyu. Ka san dama mu mutanen Najeriya da na Nijar, musamman ma na garin Difa, al'adunmu iri ɗaya, harshenmu iri ɗaya. Shi yasa suka tarbe mu a hannu bibbiyu, suka ba mu mafaka muka zauna. Kawai muka ci gaba da yin rayuwarmu.
To, yanzu kamar kana tunanin abin kamar hukuma ta shiga a samu kyakkyawan yanayi na komawa ka gida?
Idan hukuma idan suka yi niyya za su gyara, za mu iya komawa. Amma a halin yanzu hukumomin namu ba su da niyya akan gyara wajajen. Ba su da niyyan hakan. Amma idan suka ɗauki niyya za su yi. Amma dai niyyan babu gaskiya. Har yanzu wajen bai yi kyau ba. Har yanzu akwai matsalan wajen.
To yanzu kenan har yanzu su wa'annan miyagun mutane suna ci gaba da yi jama'a barazana.
Eh, har yanzu suna nan inda muka baro, har yanzu su ne suke ta nuna mulkinsu, su ne suke ta harkokinsu a wajajen.
Shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi ne ke zo muku daga kafar MB Africa Media. Yanzu shirin zai ci gaba. A nan Difa na jamhuriyar Nijar yanzu kamar ka samu mafaka ne ko kana yin wani ɗan aiki haka?
Kawai dai na samu mafaka, ina ɗan wani yin sana'a na kaɗan-kaɗan.
Eh, wace irin sana'a ce kake?
Sana'ar kayan gwari irin su lemu da mangoro da ayaba da sauransu. Shi ne nake yi.
To da yake abin kamar wannan al'amari ya zo ne ba an shirya ba, kamar idan mutane suka tsinci kan ana musu wani barazana, idan sun samu sararin yin wani ɗan takaitaccen shiri kamin su gusa, wace shawara za ka ba su? Wane shiri kake ga ya dace su yi, ko da shirin ko ta kwana ne?
Waɗannan ko masu tallafawa mutane?
A'a, kamar a ce mutane waɗanda suke can gida Najeriya suna can wajajen ku, kamar wace shawara za ka ba su kasance cikin shirin ko ta kwana?
Ina ba su shawara akan su yi iya bakin ƙoƙarinsu su gyara mana wajajen namu, mu je mu ci gaba da yin nomanmu, mu je mu yi rayuwarmu kamar kowane ɗan ƙasa ke yi. Shi ne shawara na. Ya kamata su gane cewa mu ma 'yan ƙasa ne, ba wani bare ba.
Haka.
Muna da 'yanci. Saboda ana cewa mulkin dimokuraɗiyya ne, amma mu dai har yanzu ba mu ga a ƙasa ba, tunda har yanzu ba su gyara mana wajajen namu ba mu koma ba.
To yanzu ka kwashe kamar watanni ko a shekara a nan Difa?
Zuwan mu Difa ya kai shekara 5, shigowar mu jamhuriyar Nijar ya kai shekara 10.
Ya kusan kai tun abin kamar lokacin Boko Haram na zamani, wajajen 2015 ko misali.
Eh, haka ne.
Haka.
Yau shekara 10 har yanzu kuma shiru muke ji, ba mu ba labari.
To idan ka tuna gida can Najeriya, kamar me ka kewa?
Abin da nake kewa, akwai wani abokina kud da kud tun na yarinta, kuma makocinmu ne. Kawai waɗannan mutanen suka yi awon gaba da shi. Suka kama suka tafi da shi cikinsu. Shi ne idan na tuna ba zan iya mantawa ba. Kuma akwai wani ɗan uwana, shi ma an tafi da shi, ba zan iya mantawa da su ba har yanzu.
Eh, haka. To a nan Difa tun da yanzu kusan shekaru 10, kamar wane abubuwa ne kake gani kamar suna birge ka, wa'anda kake ganin kamar har can gida ya kamata a ce al'ummar can wurin gida Najeriya suna koyi da abubuwa masu kyawu da ka gani a nan Difa?
Abubuwan da yake burge ni a nan Difa shine yanda suke kyautatawa baki, ba 'yan ƙasa ba, yanda suke daraja ɗan adam, yanda suke karrama mutane, shine abin da yake burge ni. Kuma ba su nuna mana tsangwama ba. Sun maida mu mu ma duk 'yan uwa ne. Wannan shine abin da yake burge ni sosai.
Kirkin ba a rasa ƙalubale. Kamar wa'anne abubuwa ne ka gani na asha wa'anda ake yi nan wurin yankin Difa, wa'anda kake ga ya kamata a yi koyi da wa'ansu ɗabi'u na can Najeriya wa'anda sun yi na nan wurin kyawu?
Akwai waɗansu ɓata gari da masu abin nan ne, waɗansu mutanen da muka taho da su da ba halayensu ba ne, yanzu sun koyi wani ɗabi'a sakamakon rashin aiki yi, sata da su masu kwacen kuɗin abin nan hannun mutane da masu fuske wayan hannu da sauransu. Da ba halayensu ba ne, amma daga zuwanmu kawai rashin aikin yi ya sa su suka fara irin wayannan miyagun ayyukan. Shi ne kalubalen da muke fuskanta, musamman ma yaran namu. Da ba halinsu ba ne, amma yanzu, amma duk ba dukkansu ba ne, ɗaɗɗaya ne ɓata garin. Ɗaɗɗaya ne, su ma ba da son ransu ba ne, rashin aikin yi ne ya sa su suka shiga irin waɗannan ɗabi'an.
To, a dunkule wani darasi za a ce ka koya daga wannan abin gudun hijira da kayo daga Najeriya zuwa Difa? Wani darasi ka koya na rayuwa?
Na koyi darasi na rayuwa da dama, daga tsadar rayuwa da halin matsin rayuwa da shine da a wajen namu muna ta yin nomanmu, muna samun abinci sosai, har mu ne muke bawa mutane. Yanzu da kyar muke samu na sawa baki salati. Shine abin da ya darasin da na koya.
Hakan rayuwa kenan. To, a cikin wannan shiri ma baka dama haka ka miƙa gaisuwa sada zumunci da wasu mutane da kake tunawa da su haka.
To, da farko ina gaida abokina Sumaila Aganas Malam Fateri da kai mai gabatar da shirin Mumman Duniya da Sani Daus Alaska Sasun Burum da Comrade Babaye Gambo da Magaram da Babawo Mato Mai Aduwa da Bako Umar Kandilwa Bukar da Tasi Unguwar Tudu da Magaram da Mamman Sani Dauda Cinwazza da Usman Mai Dala Boshori da Ware Malam Bure-Bure Zuwa da Yusuf Suleiman Tamsuwa, Yusuf Haruna Kariya da Abubakar Murmurtuwa da sauransu dai. Ina gaida daukacin ma'abotan gwagwarmaya na.
To,
Wanda muke yin gwagwarmaya.
To, kalmominka na ƙarshe.
Kalmomina na ƙarshe, fata na shine Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu koma gidajenmu kamar kowace 'yan ƙasa ke yi.
Eh, haka ne. To, amin summa amin. Mun gode sosai da ka ba mu dama muka tattauna da kai.
Ni ma ina godiya sosai.
Da haka za mu naɗe tabarmar shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na wannan jikon. A madadin bakon da muka gayyato a cikin shirin, Umar Ari Bade Abadam, ɗan gudun hijira a jihar Difa da ke jamhuriyar Nijar. Ni ne Mamman Biniya Yakubu Awashe ke cewa a huta lafiya.